Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Ina fata duk muna lafiya. To alhamdulillahi, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Kamar kullum, yau ma dai ga Aisha wadda aka fi sani da Maman Mufida da saƙonninku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. A yau muna tafi ne da saƙonnin masu sauraro na labarinmu wanda ya ƙare mai suna Waye Shi. Sunana Aisha, wacce aka fi sani da Maman Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Hauwa Sarkin, a inda take cewa, "Masha Allah, masha Allah, laifin daɗi ƙarewa. Allah ya ji kansa da amin. Mun gode da ƙoƙari, sai a yi ƙoƙarin kawo mana gobe na." Radiyatu Tahiru da Fatima Abdallah suka ce, "Masha Allah." Shamsiya Muhammadu Shamsiya ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, amma ban so ya ƙare a haka ba." Bukari Muktar ya ce, "Masha Allah Antizi, godiya muke." Siyama Yusuf ta ce, "Allah sarki, amin." Aisha Musa GMB ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Don Allah a ci gaba da gobe na, please, ko da ba yawa ne, mun gode." Aisha Hairat ta ce, "Masha Allah, Allah ya bada lada ga marubuciya da kuma mai karantawa. Mu kuma Allah ya sa abin da muka saurara na alheri mu yi amfani da shi." Momin Yasmin ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Muna godiya ga marubuciya da makaranciya. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ji kannin ne. Allah ya raya Hisham, muna jiran sabon labari ko kuma ci gaban gobe na." Hauwa Suleiman ta ce, "Masha Allah, muna godiya sosai." Aunty Baby ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Muna godiya sosai 'yar tsohuwa, Allah sarki nan ne. Gaskiya labari yayi, godiya ga marubuciya." Naja'atu S Shehu ta ce, "Masha Allah." Maryam Maryam ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ji kannin ne." Rahina Ismail ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sarki Sa'ada." Latifa Muhammad ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, abokiyan hira, Allah ya sa albarka, Allah ya bada lada." Wannan saƙon cewa aka yi, "Masha Allah anti, Allah ya ƙara basira mai amfani." Daga Aliya Jamil Saudiya. Sai Aisha S ta ce, "Masha Allah." Fatima Abdullah TV ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. I miss you too wallahi ninne. Bye." Mama 9988 ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah." Sa HH aka ce, "Moms, mun gode sosai, Allah ya biya ki, amin." Sadauki Wan ya ce, "Masha Allah, Allah ya ji kan jarumanin ne." Amina Usman ta ce, "To labari ya yi daɗi kuma mun samu darasi sosai. Mun gode Antizi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira, amin." Fatima Bintu ta ce, "Salam, ya haƙurinmu na ne, Allah ya ji kanta. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen shi lafiya, muna godiya my sister." Mai saƙonmu ta gaba cewa ta yi, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya da ɗaukaka duniya da lahira. Muna godiya matuƙa." Saƙon ya fito daga Hauwa Ibrahim ne from Madina, Saudi Arabia. Hajara Sale ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya ƙara miki lafiya da basira abokiyan hira." Hadiza Sani ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira, amin ya Allah." Aisha Lawan ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya, Allah ya ƙara basira. Gaskiya muna son ci gaban gobe na." Nusaiba Sani ta ce, "Allah sarki. Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai Antizi tare da marubuciya." Salwa maman Ummul Kairi Tayif ta ce, "Masha Allah abokiyan hira, muna godiya sosai. Allah ya ƙara basira, sai mun haɗu a wani labarin." Hauwa Bobe ta ce, "Assalamu alaikum, masha Allah." Aisha Hosa ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira." Wasila Ahmad Darazo Kamila ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka da alheri abokiyan hira. Tare da dukkanin ma'aikatanku da marubuciya." Jamila Ibrahim, Jamila Ahmad da Muslima Umar suka ce, "Masha Allah." Hajiya Murja ta ce, "Masha Allah, san da ƙoƙari. Allah ya saka miki da alheri." Rabi Halidu ta ce, "Masha Allah." Firdaus Adam ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, thank you so much." Ummul Kairi ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah." Basira Bichi ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah." Alima Ibrahim ta ce, "Masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira." Aziza Muktar ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Gaskiya ban so mutuwar ninni ba." Saƙonmu na gaba kuma ya fito ne daga Aljannatu Ahmed, a inda take cewa, "Assalamu alaikum, masha Allah. Alhamdulillah Antizi, thank you so much. May the soul of Ninne rest in peace. May Allah protect Hisham and Imran. And may Allah guide them to right." Masha Allah, alhamdulillah, cewar Fatima Badamasi Mada. Ruwaida Ruru ta ce, "Masha Allah." Makka Dragon aka ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira." Muhammad Ibrahim ya ce, "Assalamu alaikum, godiya mai tarin yawa sayyada. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Amma dan Allah, Wai har yanzu mai littafin gobe na har yanzu bata gama cin amarcin ba ne ba? Dan Allah muna jiranta. Mrs. Wagwi Wagwi ta ce masha Allah. Sorry, ban sani ba ko ban faɗi sunan daidai ba. Sai saƙon Maryam Hashim a inda take cewa, Masha Allah, I really enjoy this novel. Very interesting. Allah ya ƙara basira, amin. Badriya 79 ta ce, Alhamdulillah, thanks a lot sister, one of the best. Thanks once again, masha Allah. Zainab Sumaila ta ce, I really enjoy this story. Firdausi Daura Momi ta ce laifin daɗi ƙarewa, Allah sarki Sa'ada. Maman Khadija ta ce Allah sarki rayuwa. Habiba Mujtaba ta ce masha Allah, mun gode sosai zai. Ahmadu Hauwa aka ce masha Allah, Allah sarki, Allah ya saka da alheri. Khadija Muhammad aka ce alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira. Zara Z ta ce masha Allah, Allah ya ji ƙannin ne. Fati Aziz ta ce masha Allah, alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, muna godiya, Allah ya sa mu dace, amin. Basira Sani Abbas ta ce masha Allah, mun gode anti. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa kamar yadda muka ƙare lafiya, mu fara lafiya a wani. Okasiya Tiwa, Aisha Badaru, Muslima Umar, Rukayya Ibrahim gaba ɗaya suka ce masha Allah. Annur Ummu aka ce assalamu alaikum. Gaskiya wallahi ban taɓa jin daɗin novel kamar wannan ba. Allah ya ƙara basira, mun gode sosai, Allah ya ji ƙannin ne. Rauƙa Labelle aka ce masha Allah. Abdul Majida Alasan aka ce masha Allah abokin hira, Allah ya tsare ki. Hamisu Kailatoga aka ce masha Allah. Talatin na Madina ta ce masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, thanks. Wannan saƙon cewa aka yi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode sosai daga sayyara ta Annabi Karkarna. Musa Haru ya ce masha Allah, san da ƙoƙari, Allah ya biya. Alasan Rabi'atu aka ce masha Allah, godiya mai yawa, Allah ya bar ƙauna. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, mun gode. Ahmad Abufla aka ce masha Allah antinmu, Allah ya ƙara basira. John Assam Audo, Aisha Audullu da kuma baiwar Allah TV duk suka ce masha Allah. Sai saƙon Jamila Umaru a inda take cewa Masha Allah, godiya ta musamman zuwa ga marubuciya. Mai karatu kuma Allah ya ƙara lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi mana ne rahama. Mu kuma da muka saura Allah ya sa mu cika da imani. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Hauwa Kabiru a inda take cewa Alhamdulillahi ala kulli halin, laifin daɗi ƙarewa. Anti, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Mun gode sosai, sai mun gamu a sabon labarin mai daɗi kamar wannan. Maryam Abubakar ta ce masha Allah. Firdausi Ahmad ta ce dan Allah zai in an gama wannan a ƙarasa mana gobe na. Sule Sara aka ce masha Allah, tabarakallah antina. Zinfo Zus aka ce Allah ya taimaka. Sai wannan saƙon ya fito ne daga Hafsat Adamu a inda take cewa muna matuƙar jin daɗin littattafan da kike turo mana sosai. Shawara, na ce me zai hana ki dinga karanta littafi kullum idan babu matsala. Jira sai bayan kwana ɗayan nan yana saka ni cikin wani yanayi na rashin haƙuri. Na gode. Wannan saƙon dai ya fitar ne daga Hafsat Adamu. To game da wannan, ban dai sani ba ko Sista Hafsa bata da labarin cewa channels na abokiyan hira guda biyu ne. Bayan wannan mai suna Zamrish TV, akwai ɗayan channel ɗinta mai suna Abokiyan Hira. Domin samun damar kasancewa da ita a kowane lokaci kina sauraron ta, sai ki je ki danna subscribe a channel ɗinta mai suna Abokiyan Hira. A can ma tana ɗaura labari kullum. In ta ɗaura a nan guda ɗaya, gobe sai ta ɗaura a can guda ɗaya. Wannan shi yasa kika ga ana samun tsallake na kwana guda ɗaya. Da fatan kin fahimta yanzu. Mun gode. Hayatu Usman ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira Anti Zainab. Zila Grande ta ce lovely story, miss you Nenne. Thank you for your time da karatunki mai daɗi, da special book da yake zakulo mana. We don't regret sauraron wannan littafin. Hafsat Adamu ta ce madalla, littafi ya yi daɗi sosai, amma ban ji daɗin mutuwan nan ne ba kwata-kwata. Khadija Idris Bello ta ce masha Allah. Rahama Abdallah ita ma ta ce masha Allah. Yakuba mai wasa ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka Zainab. Hafsat Adam ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira. Allah ya ji ƙannin ne. Kai, wallahi na ji daɗi sosai, Allah ya ba da lada. Daga Hafsa Adam Saudiya. Tasi'u Abdu da kuma MD Fahim duk suka ce masha Allah. Essa Essa aka ce masha Allah. Allah ya sa mu yi aiki da abin da yake ciki mai kyau. Allah ya ji ƙanneni da rahama. Muna godiya sosai ga marubuciyar labari. Muna godiya ga abokiyan hira. Allah ya sa a cigaba da labarin zawarcin Halimatu inda hali. Aisha Tuwai Abubakar ta ce muwa mun gode da nishaɗantarwa. Allah ya ji ƙannin ne. Allah ya raya Hisham. Nana Bibi ta ce masha Allahu, Antizi muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya.
Allah Ubangiji ya cika miki burukanki na alkhairi. Maryam Ibrahim ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, godiya muke sosai." Fatima Saminu Ibrahim take cewa, "Alhamdulillah, masha Allah, gaskiya fa littafin nan yayi daɗi sosai. Amma fa marubuciya da ke abokiyan hira, godiyan nan fa ba za ku same ta ba a yau. Gaskiya sai dai bayan sati ɗaya. Wai ne ta mutu, Allah ban ji daɗi ba, na sha kuka sosai. Godiya kaɗan amma fa." Sai ta saka dariya. Sai saƙon Maman Aminatu TV a inda take cewa, "Muna godiya, amma ya kamata a ce gidan sunin ne sun san ba mutum ba ne. Amma mun gode, Allah ya ƙara basira." Yunusa Ikilima ta ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Antizi, Allah ya saka da alheri ke da marubuciya." Maimuna Tini ta ce, "Masha Allah, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira, Allah ya kare ki daga sharrin maƙiya, amin. Zi, muna godiya sosai." Renatu Abdullahi ta ce, "Masha Allah, godiya muke, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Allah ya ƙara bamu aron lokaci na sauraron sabon labari insha Allah." FGGF BGGH inda take cewa ko yake cewa, "Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Kina sanya mu nishaɗi sosai. Allah ya sa marubuciyar labarin zawarcin Halimatu ta gama. Muna kewarsa, muna matuƙar son jin ƙarshen sa, mun gode sosai." To, wannan mai saƙo, na ga kina da ƙoƙarin rubuta saƙonki a kowane ƙarshen labari, to amma gaskiya babu suna saƙon naki, sai alphabets ne yake fitowa. Son samu tun da kina da ƙoƙarin rubuta comment, to kina ƙoƙari dan Allah wajen sanya sunanki daga ƙarshe, hakan zai sauƙaƙa mana wajen faɗa mata wane ne ya rubuta wannan saƙon. Mun gode sosai. Mai saƙonmu na gaba cewa yayi, "Assalamu alaikum Zee, laifin daɗi ƙarewa, amma wani daɗin fa baya ƙarewa, kamar irin na gobe na, daga Musa S Plaza, Bulunkutu, Kogin Tifa." Aisha Hassan ta ce, "Masha Allah abokiyan hira, labari ya ƙayatar, Allah ya ji kan magabatanmu." Idris M. Giwa ya ce, "Masha Allah, muna godiya abokiyan hira." Bilkisu Muradin ta ce, "Thank you so much, Aunty Z." Ummu Walid ta ce, "Masha Allah, laifin daɗi ƙarewa, Allah ya saka da alheri." Aisha Usman ta ce, "Labari ya yi daɗi, amma ya kamata a ce su inna sun san waye Imran kafin labarin ya ƙare. Yanda labarin zai yi daɗi sosai, saboda su san wa suka aura wa ɗiyansu." Fatima M. Inuwa ta ce, "Masha Allah, labari ya ƙare. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alheri." Hauwa Hausa ta ce, "Masha Allah, alhamdulillahi ala kulli halin. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai da ya sa muka ƙarshen littafin nan lafiya. Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara, amin. Muna godiya abokiyan hira da marubuciyan wannan littafi. Allah ya ƙara basira, amin. Allah ya saka da alheri." Halimat Diamond 77 ta ce, "Barka da zuwa." Zainab Musa ta ce, "Very very very interesting novel. Thank you so much, sis. Love it." Rashida O ta ce, "Merci." Mrs. Sharif Umma Amun ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Muna ma Allah godiya da ya sa muka ƙarshen labarin waye shi lafiya. Sannan godiya a gare ki marubuciya, tare da ma'aikatan da suka sada mu da jin labarin. Jinjina a gare ki abokiyan hira, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da nisan kwana, amin." Saƙonmu na gaba cewa ta yi, "Masha Allah," daga Sara, Saudiya. Firdausi Salisu ta ce, "Thank you so much." Safara'u Yahaya Muhammad ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Antizi, muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amma fa mun ji mutuwar Ninne, dama da wahala in ba su kashe ta ba. Dama ba jinsinsu ba ce ba. Allah ya ji ƙan Ninne." Isa Usama ya amsa da amin summa amin. Umma Usman Kunya, UUK, ta ce, "Mun gode sosai Antizi." Sa'adatu Sha'ibu Love is One ta ce, "Masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, amin." M Nazifi Yaro ya ce, "Allahu Akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya biya ki ke da marubuciya. Allah ya biya ku, Allah ya ƙara basira da nisan kwana mai amfani. Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu mutu muna masu imani ga Allah. Amin ya hayyu ya qayyum." Fa'iza Muhammad ta ce, "Masha Allah, muna godiya. Allah ya haɗa mu a labari na gaba. Allah ya ji kan Sa'ada." Basma Ahmad ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, thank you so much my auntie Z." Isa Usama ya ce, "Me yasa makaranciya bata nemi izinin marubuciya da ɗan canza wani abu ba? Da sai ta canza mutuwar Ninne." To, kamar da yadda abokiyar hirar ta faɗa ne, shi mutuwa in za ta zo ba zaɓi ake bawa bawa ba. Wanda suka rasa iyayensu da ‘'yan uwansu da ‘yan uwa da abokan arziki, babu wanda aka bawa zaɓin wa za a ɗauka a cikin mutanenka, sai dai kawai ka wayi gari kaga ka rasa wani naka. Fatan dai Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Alhausawi ya ce, "May God bless you, God bless you, and bless you, and save you, and bless you." To amin, and amin, and amin, and amin. Masha Allah.
Bara'atu Mina godiya ta ce, "Assalamu alaikum abokiyan hira, muna godiya sosai, Allah ya ƙara lafiya." Abida Baby ta ce, "Abokiyan hira, mun gode sosai. Haka zalika marubuciya ke ma mun gode sosai. Allah ya ƙara basira. Allah sarki, Allah ya miki rahama, laifin daɗi ƙarewa. Kai, amma dai baki ce komai ba. Gaskiya, ina ma ina ma, a ce yaro ya yi aure." To, muna godiya sai Abida. Lawali Kadiri ya ce, "To yayi kyau, Allah ya ƙara mana haƙuri. Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wani labari." Halima Muhammad ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa. Anti Zainab, muna godiya da fatan alheri. Har marubuciya, Allah ya ƙara basira da nisan kwana mai albarka. Allah ya haɗa mu a littafi na gaba, amin." Rukayya Abdullahi ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira." Marakis ya Rufa'i ta ce, "Allah ya ƙara basira, muna godiya zai." Khadija Bukar ta ce, "Alhamdulillah." Safara'u Arzika ta ce, "Masha Allah, labari ya yi daɗi, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri." Karima Shu'aibu Bulele ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, abokiyan hira, muna godiya da fatan alheri, Allah ya saka da alheri." Zakiya Shitu Adam ta ce, "Mun gode, mun gode." Hausa Hot TV ya ce, "Anti, Allah ya saki karkare mana littafin gobe na." Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Habiba Haruna Wasai, a inda take cewa, "You are 100% right abokiyan hira. Muna godiya sosai wallahi. I really like this novel wallahi. Labarin ya yi daɗi sosai, amma ba haka muka so ba. Allah ya ƙara basira da ke da marubuciya da ilimi mai albarka. Amma abokiyan hira, in dai ya irin Sarifa ne, kada Allah ya bamu, Allah ya mana rowa in dai irin Sarifa ne. Thanks, jazakillahu bi khair." Zainab Musa ta ce, "Thank you so much my auntie Z." Ruqayyatu ta ce, "Mun gode." Fatima Isaka ta ce, "Mun gode, fatan alheri." Fatima Usman ta ce, "Thanks sister." Alkasim Shehu Aisha ta ce, "Masha Allah, mun gode. This was a lovely novel. It really had my sister crying. Really, yes, at some point. I really love it." Sai saƙon Sabura Nura, Halima Ishak, Maryam Siraja, Anisa Jibiya, Maryam Muhammad Amani da kuma saƙon Batula Mahiyu, Ikilima Usman da kuma Maryam Ibrahim a inda take cewa hai, sauran kuma gaba ɗaya suka ce masha Allah, masha Allah. To ni ma na ce masha Allah, alhamdulillah. Duka duka nan na kawo ƙarshen wa'innan saƙonnin naku ko abokan hira. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke tare da iyalanku. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A nan zan dakata, sai mun haɗu a saƙonnin abokan hira na gaba insha Allah. Ku huta lafiya.
To madalla Aisha Maman Mufida daga Ash Multimedia, muna godiya, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Sannan ina ƙara kira ga masu saurare da mu riƙa leƙawa tashar Ash Multimedia domin samun daɗaɗɗen labarai masu faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. Game da labarin gobe na kuma, ina mai ƙara baku haƙuri kan cewa mu jira har marubuciyar nan ta gama rubutawa. Saboda ba na so mu ƙara karanta shi mu ƙara tsayawa, kun ga tsawon lokacin da muka ɗauka yanzu ba ta gama rubutawa ba. Idan muka ƙara karanta shi muka sake tsayawa kuma, labarin zai zo ya daina yin daɗi. Tunda yanzu ne aka datsi gundarin labarin, kuma yanzu labarin zai fara tafiya da ma'anar shi. Idan muka karanta muka tsaya kuma zai bashi rashin ma'ana gaskiya, da yawa ba lallai su fahimta ba. Saboda rubutu ba kamar mu da muke karantawa ba ne. Yana ɗaukan marubutan lokaci kafin su samu su yi update. Ba kamar mu ba da yake a rubuce already, kawai karantawa zami. Ina fatan za a fahimce ni kuma a yi haƙuri har mu samu labarin ya kai inda ya kamata cewa zai mana amfani. Sai mun haɗu da ku a sabon labarinmu nan ba da jimawa ba insha Allah. Mun gode muku da jimirin saurare.